Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
‘Yan uwa, barkanmu da yammacin yau. Na ƙara gaida ku da ƙoƙari da haƙuri na saurare saƙo da muke bayarwa, ƙananan saƙonni game da azumi. Yau muna rana ta 13, kuma za mu yi magana kaɗan akan girman kai. Girman kai. Azumi bai da ma'ana ga mutum mai girman kai. Azumi bai da ma'ana ga mutum mai taurin kai. Shi yasa Annabi Daniel cikin karatunmu na yau ya yi muna magana akan addu'a. Mutum mai addu'a ya kamata ya zama kamili, natsatse, mai biyayya, ba mai girman kai ba. Ba mai girman kai ba. Domin girman kai yana raba mu da Allah. Girman kai, ko ga 'yan uwanmu, girman kai yana raba mu da shi. Za ka ji an ce, wane, kai wane girman kansa ya yi yawa. Idan aka ce girman kanka ya yi yawa, mutane sun fara nisa da kai, sun fara gudunka. A gaban Allah ba a son mai girman kai. Daniel ya kaskantar da kansa sosai a gaban Allah, bai yi girman kai ba. Duk abin da Allah ya ce mishi ya yi, kuma zai bi doka. A wani tarihi na Daniel ma, akwai lokacin da aka hana ma kowane mutum addu'a da sunan Allah mai rai, sai da sunan wani wanda ke mulki. Amma Daniel, saboda bai yi ma Allah girman kai ba, ya yi ma Allah biyayya, ya bi umarnin Allah, ya bi dokokin Allah, sai Daniel ya kaskantar da kansa, ya yi addu'a ga Allah. Dukkan hukuncin da aka yi masa, dukkan wahalan da aka yi masa, dukkan inda aka zato a sa shi domin ya mutu, Allah ya cire shi. Allah ya cire shi. Kaga da ya yi ma Allah girman kai, Allah ya ce bari, ya ƙi bari, yi na ƙi yi, da ranar da aka sa shi cikin ramin zakokin nan, da ya gama yawo. Amma saboda bai girman kai ba, ya kaskantar da kansa, sai ya zama mai nasara. A cikin bishara ma a yau, mu kasance masu tausayi kamar Allah Ubanmu. Mai girman kai mai tausayi ne, mara tausayi ne. Mai girman kai mara tausayi ne. Idan mutum na da girman kai, ba zai ji tausayin dan uwa ba. Mutum na da girman kai, ba zai ji ƙaunar dan uwansa ba. Yan uwa, Yesu ya ce mu zama masu tausayi kamar yadda Allah Ubanmu yake mai tausayi. Yadda kuma Daniel ya ci nasara saboda shi ya zama mara girman kai, mu ma mu zama marasa girman kai. Allah ya albarkaci maganarsa, ya ba mu ikon zama masu yin biyayya ga Allah, masu bin dokarsa. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.